Kai, ka min kyamara in yi magana akan wannan shegiyar tsinanniya butu. To na rantse da girman Allah, idan baki je kin saukar da kafan ki kin je kin nema yafiyar daɗi ba, na rantse da Allah yana yi bidiyo sama da 30 akan ki. Kuma wallahi wallahi sai ma ana ki so hawa social media an baki hankali ba. Sai mun dame ki, mun addabe ki. Na rantse da girman Allah, ki ba a hankali. Mu ko wanda yake tare da boss ne, wallahi wallahi ya taɓo shi, in ba yayi mun kafe shi ba, Allah ya tsine mu. Mun zage durin uwar shi kuma ba abin da zai faru. Mu fa yan Kaduna ne, kuma ke ma kin san tunda na faɗo wannan maganganun kin san na san ki. To ki ba a hankali, ki riƙe aiki. In ba haka ba, na rantse da Allah bai je kin nema yafiya ba, sai na kafe ki so 30, wallahi wallahi. Kuma ba wanda ya isa ya sa ni cire wannan bidiyoyin, saboda ba wani ya sa ni ba, ni ne nan na sa, saboda an taɓo mai gidana kuma baban babana. Shine gasken magana. Kiyaye.
Zee, kin ci mutuncin shi, bai ce miki komai ba. Kin guje shi, kin ci amanar shi, kin munafince shi, duk bai ce miki komai ba. Kin zo kin sa matar shi a gaba, kina zagin ta, kina mata ƙage, kina mata shari, duk dan bai aure ki ba. Duk dan bai aure ki ba, kina cin mutuncin matar shi. Sannan kin zo kuma duk da haka bawan Allah nan bai ce miki komai, saboda me? Saboda ya ɗauke ki a matsayin ya ta cikin shi. Zee, kin samu damar da ba wanda ya taɓa samun ta a wajen Adam Zango. Zee, kin kasance kamar 'yar shi, babu inda ba kya shiga a cikin gidan shi. Duk wanda ya san ki a duniya ne ya san ki ne sanadiyar bawan Allah nan Adam Zango. Zee, kin zo kin guje shi, kina zagin shi, kina munafunta shi, duk dan bai saka ki a cikin fim ba. Haba Zee. To bari mu gaya miki wani abu. Bai ce miki komai ba, bai baki amsa ba, saboda ya ɗauke ki a matsayin 'ya. To ina mai tabbatar miki, zagi kin zagi matar shi kin gama. Zagi kin zage shi kin gama. Sannan wannan sunan da kika rubuta wa account ɗinki, Zee Zango, ki gaggawa zuwa ki cire in dai ba so kike ki rasa account ɗin ba. Na rantse miki da girman Ubangiji. Saboda Zango a saboda a maci amana baya Zango. White House family ba cin amana, ba maci amana a ciki. Ki koma can, ba dai kina tunanin kamar kin samu ɗaukaka ba, kin samu damar da zaki iya zuwa a saka ki a fim ko da shi ko ba da shi ba. Zee, waɗanda suka fi ki dama da suka fi ki kuɗi da ɗaukakan ma sun ci amanar shi har gobe. Zango yana gaban su har gobe. Zango bai rasa ci ba, bai rasa ya ba, sannan bai rasa masoya ba. So ina so ki gane, zagi kada ki ƙara, Zee. Zagi kada ki ƙara. Zagin iyalin shi, cin mutuncin matar shi, kada ki
Jama'a, dan girman Allah ina da tambaya. Ina da tambaya, idan gaskiya ne, dan girman Allah a faɗa min a comment section. Wai shin da gaske ne wannan mara kunyar yarinya Zee Zango ta yi wa mai gida Adam A Zango rashin kunya? Tabdijan aiko idan gaskiya ne, na rantse da girman Qur'ani, to dama tun farko albarkacin Adam A Zangon take ci, shi yasa muka following ɗinta. Kuma wallahi muna mai tabbatar mata da cewa idan har ta kuskura ta ƙara taɓa Adam A Zango, wallahi wallahi dama ta ɗauko hanyar da za ta rusa kanta ne. Saboda bari mu gaya mata, ba ma ita ba, in ma wani ne ya sata, duk wanda ya ce ta taɓa Adam A Zango, wallahi wallahi shi kansa ba zai tsira ba bare ita. Dan ba zai yiwu a ce wai kina amfani da sunan Adam A Zango, sannan kuma ki zo wani daga gefe ya munafince ki ya ce ki wa Adam A Zango rashin kunya. Yanzu na farka daga bacci na hau TikTok, nake ganin abokai na yan amanar Adam A Zango suna yin posting akan ki. To magana ta gaskiya, bari mu gaya miki, idan gaskiya ne, ki gaggawar janye kalamanki akan Adam A Zango. Don wallahi bari mu gaya miki, mu ne nan die hard fans na Adam A Zango. Bari in gaya miki kawai, in ma wani ne ya ziga ki, to wallahi zai kai ki ya baro ki, dan Adam A Zango is not your mate. Na gaya miki, mu ba sa'an ki ba ne yaran Adam A Zango. Adam A Zango ba kuɗi yake bamu ba, kawai tsantsar soyayyarsa muke yi. Dan haka ki fita hayyacinki, ba zai yi kina amfani da sunan Adam A Zango ba kuma kina nema ki gaya Adam A Zango magana. Who the hell are you? Sha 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 kawai.
Barka da zuwa tashan labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma.
Saboda yanzu tsayin karuwan ga suna ganin kin yi faɗa da kawarki, za su jawo ki ga jiki ne, suna jawo ki ga jiki, ƙoƙarin su su danne miki stado. In star ki mai ƙarfi ne, ƙoƙarin su da suke su danne miki star. Wataƙila ma Allah bai ba su damar sun danna star ba, ki je ki haɗu da karfa. To idan kika haɗu da karfan ya sai yaya? Kin haɗu da tsohuwar karuwar karfa sai yaya? Sai a haɗu a karfance kenan, ta shafa miki karfanci. Shi a tsawo ga ganni ba, na je zai da ya haka da ya haka da ya haka da dawo ba ya haka da gudu na Taka burki. Na haka cakas, na tsaya wuri guda. Na tsaya wuri guda wurin kaddara ta. Da na je na gama haka, na gama haka, na gama layina, na dawowa sai na cak wuri ɗaya. Wato amana sai ɗan amana. Kun ji ko? Na yi cak wuri ɗaya. Na yi tsaye. Da na yi tsaye, tun da na tsaya ban juya ba. Ko an je ko, sai dai Allah ya kare da addu'an uwayenmu, da addu'an uwaye. Karuwai guzumaye, ko kun je ko, sai dai Allah ya tsare. Allah ke kare mu da addu'a na iyaye. Har yanzu kuna jifan mu, kuna saran mu, amma sai ta Allah ba ta ku ba. Tun da na yi tsaye wuri guda har yau har gobe, da na gama layina na dawo na tsaya wuri guda, ban juya ba. Ina ba na juyawa. Idan ina na tsaya wuri ɗaya ba na juyawa, ba na kallon bayana. Kuyi saran ku, kuyi sara ku kai hari, amma ƙarya ne, sai ta Allah ba ta ku ba. Don gotson uwarku sai kun ban mu ga Allah 'yan durin uwa. Tsahin karuwai, tsahin karuwai. Eh, na gama layi ne haka, ne haka, ne haka, ne haka. Wanga ya ce ca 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 ca, ke da Fatima Abba, kar ku ƙara shiryawa. Idan kuka faɗa ya shiga nan sai ya fita nan, idan ya biyo nan sai ya bi nan. Duk kallon ku nake yi. To tun da na sheƙa da gudu, kun haka, na sheƙa da gudu, na sheƙa da gudu, na sheƙa da gudu, na sheƙa da gudu, ban tsaya ba fa, ina gaya muku. Wai sai da na kawo nan, na kawo na ce wai, sai na tsaya na huta. Ina hutawa kawai da na tsaya haka ne haka, ban ƙara juya bayana ba har yanzu. Kun gane ko? Ban ƙara juyawa ba, sai dai ku ta saran mu magauta 'yan wala. Ba na juyawa har yanzu, sai kun ban mu ga Allah. Kun ji ko? Lafiya. Ki koma gida ki zauna abinki, ki koma makarantar Arabic, wato Islamiyya, makarantar Arabiya, ki rinka karatu, ki rinka canji kullum, kina ja, kina kiran astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Idan kina da rabon shiriwa, har Allah ya anshi tubanki, ya anshi shiryanki. Kin ji ko? Ina gaya muku, tsahi wa'inda idan suna faɗa, ana faɗa da su a midiya, tsahin banza suke jawo ƙananan yara ga jiki, su sa su su rinka zage-zagen, su jawo yaran mutane a jiki, su sa su suna zagin mutane. To darasi gare ku, ina gaya muku. Kin duk tsohuwar da wai tana faɗa da wata a midiya, wai ta jawo yarinya karama ta sa ta ta sayi, ta shiga mata faɗa, ta siya mata kayan shaye-shaye, ta cutar da rayuwanta babba. Abinda ba kya so a ma yarki, wato karki ma yar wani, saboda mata ne mu. Kawai sai ki bada kuɗi ki sa a ci mutuncin wata, sai ki siya ma yaran kayan shaye-shaye su hita hayyacinsu. Saboda idan sun hita hayyacinsu, ko me kika ce su yi sai su yi. Kin cutar da rayuwarsu ba, kin cutar da rayuwar iyayensu kuma ba. Allah ba zai taɓa yafe miki ba, saboda su yara ne, ba san ciwon kansu ba, ba san me suke ba. Duk da ni ma yarinya ce, ni ma ban cire kaina ba, amma ke kin tsufa, kin san meye duniya. Amma wai sai ki kama tun da ke kin hala ke kin buge, a'a, bari ki jawo yara ƙanana ki tura su, ki tura su, su ma su halake su buge, ko su ma su halake su buge. To jan kunne gare ku yara ƙanana, duk da hadda ni ban cire kaina ba, ni ma yarinya ce karama. Mu san me muke, mu san me muke, mu san me muke, mata ne mu.
Yau muna so mu yi aure, idan ba mu yi aure ba muna so mu yi aure mu haifafa. Idan ba ma mun taɓa aure, akwai wanda ya taɓa aure, to mutum na so aure, muna so mu haifafa. Idan ba mu haifafa ba, muna ba mu haifafa ba fa, muna da iyaye fa. Tunda ba sassaƙo mu aka yi ga ice ba. Muna da iyaye fa, muna cutar iyayenmu, muna da iyaye fa. Sun ba mu tarbiyya mai kyau, amma mu zo midiya muna abin da bai kamata ba. Ana hayya hayya. Ko? To, jan kunne gare ku yara ƙanana. Har ni ban cire kaina ba. Ku san me kuke. Yanzu lokaci ne na ku san me kuke. Idan mutum ya samu dama to yayi ƙoƙari kar yayi wasa da daman shi, yayi abin da zai amfane shi. Idan mutum na ji da ƙurciyar shi, yayi ƙoƙari yayi abin da zai amfane shi, zai amfani ƙurciyar shi ko da zuwa gaba. Kar yayi wasa da daman shi. Saboda idan kuka kula duk tsohuwar kilagen da ake faɗa da ita, wai ta ba ta siya wa yara kayan shaye-shaye don su shige mata faɗa fa. Idan kuka lura bata gama da iyayenta lafiya ba, tana da bakin iyaye. Sannan ta yi wasa da damanta, ƙila dama ta zo ta yi wasa da damanta. Sannan ƙila tana da bakin iyaye idan kun lura. Shi yasa wata bi fa, ka san da wa kake mu'amala fa. Wani fa idan kana ya shigo maka a jiki ka mu'amala da shi fa, kuna fara mu'amala zaka ga ka karfance, wani karfa ne. Shi yasa kun gani nan, duk wace karuwa sai dai in yi haɗuwan titi da ke rabuwan titi. Ko banni da fati, ko banni da fati, ko banni da kayana ya kashe ni da daɗi na. Ko banni da Fatima Abba na. Kun ji ko? Ko banni da kayana ya kashe ni da daɗi na. Duk wata karuwa sai dai in yi haɗuwan titi da ke rabuwan titi. A'a, a'a. Saboda wata macen ma karfa ce, wata macen ma in ka zauna da ita sai ka kwashi karfanci. Wata macen ma baka sani ba ka zo ka haɗu da ita a kwalta, to wataƙila tana da bakin iyaye, sai ka zo ka kwashi karfanci. Sai ka zo ka kwashi karfanci ko kuma a yi batun danne maka star. In ba ka yi hankali ba a yi batun danne ma star, kai ma ka dawo karfa. To shi yasa na san me nake yi fa. Duk wata karuwa sai dan yi haɗuwan titi da ke rabuwan titi, haɗuwan kwalta rabuwan kwalta. Kun ji ko? Sai dan yi haɗuwan titi rabuwan kwalta. Na san me nake yi. Mata ƙanana ire-ire na, mu yi hankali da shiga cikin tsohin karuwai. Ya.